Hangen Dala ba shiga birni ba.
Shugaban Najeriya Asiwaju Bola Tinubu ya ce gwamnati ba za ta taɓa zama a teburin sulhu tsakanin ta da masu tayar da ƙayar baya ba. Wasu mabiya jam'iyyar APC sun ce matuƙar aka gagara gyarawa a wasu ɓangarorin, to fa za su taka gefen faranti ta ɓare kowa ma ya rasa.
2027 mutukar baka zo ka gyara ba, za mu taka bakin faranti.
Al'ummar yankin Jalabi da ke ƙaramar hukumar Bunkure sun ce matuƙar ana buƙatar gudunmawarsa a lokacin zaɓe, to fa aikin hanyar wannan gari shine zai bayar da waccar dama.
Idan ba a yi mana ba, mun yi alkawarin cewa ba za mu taɓa yin zaɓe ba.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da akan nazarci al'amuran ci gaban demokaradiyya tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan ƙara ƙaimi kan yaƙi da matsalar tsaro, yanzu haka dai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu na cewa gwamnati ba za ta taɓa zama a teburin sulhu tsakanin ta da masu tayar da ƙayar baya ba. Yayin wata ganawa da sarakunan gargajiya daga jihar Oyo, shugaban ya ce gwamnatin sana ci gaba da aiki tukuru wajen inganta tsaro da kuma fatattakar matsalar a duk inda take. Hakan dai yana zuwa ne a gabar da shugaban ke ƙara faɗin samar da ayyukan raye ƙasa da kuma inganta tsaro haɗi da zuba jari, ilimi da lafiya su ne manyan batutu wanda za su kai al'umma garin muna fata. Shugaban dai ya kalubalance gwamnonin jihohi da cewa suna mayar da hankali kan batun gina gadojin sama wanda ba su da wani tasirin a zo a gani ga al'umma. A don haka ya buƙaci gwamnonin da su jingine batun gada a gefe su faɗaɗa tunani na hanyoyin da za su samar wa da al'umma mafita. Dama dai ba yau ne farau ba kan yadda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ke cewa yana mamakin yadda wasu jihohin Najeriya ba sa mayar da hankali kan ci gaban al'umma, duk da cewa tun bayan janye tallafin man fetur gwamnatin tarayya ta ƙara yawan adadin kuɗaɗen da take baiwa jihohi ninkin ba ninkin, amma wasu lokutan ake samun haihuwa a ragaya. Yanzu haka dai abin jira a gani shine irin sabon tsarin da gwamnonin za su ɗauka, tun da dai shugaban da kansa ya yi wancan ƙorafi na cewa wasu gwamnonin da barin jaki ne kawai suna dukan taiki, wanda gabanin hakan tuni ahalin jam'iyyar APC irin su Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulu ke godiya ga shugaban ƙasa bisa kawo ayyukan ci gaba a nan jihar Kano.
Za mu yi tallan APC lungu da shago. Yau mai girma shugaban ƙasa ya fitar da zunzurutun kuɗi biliyan 46 domin a inganta iyafar ta jihar Kano. Mai girma shugaban ƙasa ya fitar da billions of naira domin a shimfiɗa titin dogo a jihar Kano. Mai girma shugaban ƙasa, thank you, thank you, Mr. President. Welcome shugaban ƙasa. Yau mai girma Balaraban gwamna, saboda ƙaunar da yake wa al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo, ya ware naira biliyan 10 da yan kai domin a yi titin Ungogo zuwa Minjibir. Mai girma Balaraban gwamna da mataimakin Balaraban gwamna da 'yan majalisar sa amintattu masu approval na gaskiya. Yau duk malamin da aka ɗauka malaman makaranta, saboda gwamnatin ta yi kamanceceniya da ta Dakta Malam Ibrahim Shekarau, mutum 4,900, malaman BASDA 3,688. Intelligence faɗi na ya sanar man cewa har sun fara jin alert a wannan watan. Ina mahauta wanda aka taimaka, ina su 'yan akwati da aka taimaka miliyan 100 da filoti 600,000, da 'yan baka wanda su ma a yanzu suna layi, da duk wani mutum masu fansho da gratuity. 2027 ana baka ballot paper guda uku, jam'iyyar APC da mai girma shugaban kasa. Ni ina APC, ba ni da wani bakin sukan mai girma shugaban kasa ko ƙiyayya ga ɗan APC a Najeriya. Saboda haka 2027 ga Dakta Malam Alhaji Asiwaju Ahmed Ahmadu Muhammadu Bola Tinubu, tsohon gwamna, tsohon minista, shugaban kasa a halin yanzu, APC.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo, ɗan jam'iyyar APC daga gidan siyasar Sardaunan Kano. Irin wannan da ta sanya shugaban kamfanin Babba Digital, wato Honorable Sadiq Shu'aibu, na mamakin waɗanda ke ƙalubalantar tsarin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, batun da ya ce ba za su lamunci hakan ba.
Dangane da maganganu da wani can ya zo ya yi akan mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Abba Kabir Yusuf, mutumin da shi ba za ma ka ce me alƙiblarsa a rayuwar duniya ba, kuma an yi magana ka ce kai dan siyasa ne. Wannan ita ce siyasa? Siyasa ita ce ka ci mutuncin mutum, ka yi mai kasafi, ka faɗi abin da ba shi ne a kansa ba. In an yi magana ka ce kai dattijo ne. Wannan mutumi na ji shi a wani kwanaki ya zo ya taɓa muhibba da daraja ta mai girma gwamna His Excellency Abba Kabir Yusuf, wanda abin ya ƙonar rai, ya ɓatar rai. Wai ka ce wai mai girma gwamnan jihar Kano wai set up yake yi. Wa ya faɗa maka? Duk wanda ya san mai girma gwamnan jihar Kano sama da shekara 40, ka san shi da tausayi da jin kai. Wannan yana ɗaya daga cikin kyawawan ɗabi'unsa wanda duniya ta shaida kuma ta sani, ba wanda bai san shi ba. Tun yana PA an san shi da wannan, har ya zo ya zama kwamishina. Akwai wani bawan Allah nan a Sani Mai Nagi, wani dattijo, muna magana da shi, nake mai magana akan Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce yaro, wannan bawan Allah adali ne, ku so shi. Yake bani labari shi wannan mutumi ya yi aiki da mai girma gwamnan Kano His Excellency Abba Kabir Yusuf lokacin yana kwamishina a ma'aikatar ayyuka. Shi kuma wannan mutumi yana aiki a wannan ma'aikatar. Ya ce wallahi ya kyautata musu 100%. Mutumin da duniya ta sheje shi akan jin kai da tausayin al'ummar musulmi, kai ka je ka gama yawace yawacen ka, zaka zo ka taɓa muhibba ta mai girma gwamnan jihar Kano? Ba wanda zai zo ya taɓa muhibba da daraja ta mai girma gwamnan jihar Kano His Excellency Abba Kabir Yusuf, mu rabu da shi. Babu.
Sai dai kuma duk da wancan yabo da Sadiq Shu'aibu Babba ke yi wa gwamnan Kano, mabiya jam'iyyar NDC da ke zaman 'yan halaliyar Kwankwasiya irin so Ibrahim Amas Flyover na cewa sauka daga layi da gwamnatin APC ta yi ya sanya suke yi wa al'ummar Kano wani albishir daga ɗan takarar gwamna Kwamrad Aminu Abdulsalamu Gwarzo.
Gode Kwamar Abdulsalamu ɗan Gwarzo, ɗan waliyin Allah, wanda mutanen jihar Kano wanda na mun na iya ƙauna. Kwamare, to 'yan ƙungiya ta na media forum suna gaishe ka, sannan kuma ina ma ban gajiya, sannan ƙaunar da kake nuna al'ummar jihar Kano Allah ya da nufi. Sannan gode wa Umar Balla domin me botsa ta ɗinke ina Kaftin Nafe na Allah. Da wannan kuma nake ƙara jinjinawa kotun koli Sunusi Raja Kwankwaso. Sannan yaro bari dariya, karanka ya kama zaki. Kai, ina gurgu mai fulo, to dama abubuwan ya koma harkar dala, sai da haka har canza suna kai da salo da duk irin adawar da kake da faɗar gaskiya, yanzu shikenan ka canja shugaban ƙasa suna. Sannan ina Rufa Isa na Hanga, ikon Allah, yanzu gwamna da ni ne shi, na rantse da Rabbul Izzat sai na matsa Rufa Isa na Hanga, saboda muna zargi mu yan Kwankwasiya ma shi yayi ga tsakaninsa da Badugu. Sai da gwamna daman ya tsallake ka, ka matse shi. Sannan ina Kabiru Gaya, duk irin abin da Allah ya ba ka yi mana titi wanda ka ce daga Jos, daga unguwar ban aka saki kwandala sai ta je har Jos. Sai da haka lillahi washidul qahar yana kallon ka. Sannan gode Batayya, alkhairi kenan, a kori kawu a kawo Batayya domin alkhairi mai dimbin yawa. Sannan in ƙara godewa Kaftin Nafe, sannan da wannan gode Dakta Nasiru Yusuf Gawuna, damuna baki mugunta da wuri za ka mafi rinjaye.
Yayin da Ibrahim Amas Flyover ke cewa za su zo da sauyi a jam'iyyar NDC, so kuwa ahalin gidan siyasar ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure na ganin babu wani dalili da zai saka su jingine jam'iyyar APC, tunda dai a cewar matashi na Jashi Amsala Karwai sun amsa kiran shugaban jam'iyyar na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda.
To mai girma shugaban jam'iyya, wannan kalaman da kai sun yi daidai, domin mai girma minista tun da ta shiga ofis kullum burinta taimakawa 'yan jam'iyya, kullum burinta taimakawa mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Yar gwaggo ita ce yin empowerment, ita ce taɓa matasa, ita ce taɓa mata, ita ce taɓa jami'an tsaro, ita ce ɗiban 'yan sanda, ita ce ɗiban kowa da kowa. Baiwar Allah nan tun da ta shiga ofis ba ta da wani aiki sai aikin jam'iyya. Yar gwaggo, Allah ya saka miki da alkhairi. Da wannan muke kira ga duk wanda yake tare da gwamnatin tarayya da ya fito ya taimaki mutane. Da wannan na zama sarkin yaƙin mai girma minista a ƙarƙashin shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Kullum burin mu karewa mutuncin mai girma shugaban ƙasa a ƙarƙashin mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure. Kuma da ikon Allah da yardar Allah, 2027 mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu sai ya cinye jihar Kano, sai ya cinye arewacin Najeriya, sai ya cinye Najeriya kakaf, domin in Allah ya yarda abin da Tinubu yake na ɗiban mutane jajirtattu irin su mai girma minista, sai an saka alkhairi da alkhairi. Yar gwaggo ita ce.
Ce gina kwalabatai, ita ce gina masallaci, ita ce gina islamiyya, ita ce gina bohal. Allah ya saka miki da alkhairi. Da wannan muka riƙe mai girma Sharif Hafiz Gambo, domin ya ga abin da minista take kuma ice M Sale tunda muka haɗa APC na san cewar alhamdulillah ruwa ta sha. To mai girma memba, ka sha kuruminka, daman kai ɗan kasuwa ne kuma na matasa ne, kuma muna tare da kai, za mu goyi baya 100% APC muke, kuma sai kaka da wancan ɗan takarar na gangan. Mai girma Hafizu shine ɗaurin aure, shine gidan ta'aziyya, shine gidan dubiya, shine duba asibitai, shine duba hanyoyi. Duk lokacin da mai girma Hafizu ya tashi a gaban mai girma gwamna, ba shi da buri face a taimaki ƙaramar hukumar Bunkure. 4 plus 4 za ka yi, insha Allah za mu ci gaba da kare mutunci.
Najashi Amsala Karwai, ɗan jam'iyyar APC. A Larabar da ta gabata dai shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable AB Mahmud Lagabun Baba Mai Gonar Ofa, ya yi taron bayar da takardar ɗaukan aiki ga 'yan ƙaramar hukumar sama da mutum 90 ƙarƙashin sahalewar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Har ma aka jiyo mashawarcin shugaban ƙaramar hukumar Kura, Al'amin Sani Ɗan Hassan, ya zo da faɗin ba su yi mamakin irin wancan tagomashi ba, tun da dai idan da sabo dama an riga ya ansa ba.
Baba Mai Gona Ƙofa ya ce mu miƙa saƙon bangajiya ga ilahirin waɗanda suka halarci bikin ba da ofa da gudanar a ranar Laraba a sakatariyar mulki ta ƙaramar hukumar Bunkure, wanda a wannan rana ya ɗauki ofa kimanin guda 94 a matsayin famanan ya bawa 'yan asalin ƙaramar hukumar Bunkure. Aka ɗauki besda kimanin mutum 53 wanda dukkaninsu 'yan asalin ƙaramar hukumar Bunkure ne. An ɗauki wannan aiki ne bisa sahalewar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Lallai mai girma gwamna, ƙaramar hukumar Bunkure ka kafa mata tarihin da ba a taɓa kafa irinsa ba, domin a ƙaramar hukumar Bunkure ba a taɓa samun zaɓaɓɓen ciyaman ya ɗauki ofa da hannunsa har guda 94 ya ba 'yan asalin ƙaramar hukumar Bunkure ba sai Alhaji AB Mahmud Barko. Lalle wannan tarihi ne wanda har abada ƙaramar hukumar Bunkure ba za su manta da shi ba. A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure muke wa mai girma gwamna godiya. Allah ya maimaita maka kujerarka a 2027 da yardar Allah. Zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Bunkure, Alhaji AB Mahmud Barkun, lakabin Baba Mai Gona Ofa, ya ce a fito a yi APC sak tun daga sama har ƙasa, a fito a Bola Ahmed Tinubu, a fito a zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a fito a sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, a fito a Honorable Kabiru Alasarurin a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Rano, Kibiya da Bunkure. Ya ce a fito a Hafiz Sharif Gambo a matsayin ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure. Da yardar Allah, wannan sako da AB Mahmud ka bamu mun ɗauka, kuma za mu tallata, kuma za mu yi nasara da ƙarfin ikon Allah. Haka ina so in ƙara yaba wa jagorori a gidan AB Mahmud Barkun, lakabin Baba Mai Gona Ƙofa, musamman Usaini yan biyu, musamman Alhaji Sanin Baba Kumurya, musamman Yusuf Jagora da Yaya Political. Abinda kuke a gidan Baba Mai Gona Ƙofa na riƙe masa mutunci, Ubangiji Allah ya aiko muku da babban rabo mai amfani.
Alamin Sani Ɗan Hassan na cewa za su yi jam'iyyar APC ne daga sama har ƙasa a yankin Kano ta Kudu. Gabar da wasu al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure, musamman yankin Jalabi, ke ci gaba da kiraye-kirayen aikin hanyar su, musamman a wannan yanayi na damuna. Inda a wannan rana ma jagoran yankin, wato Malam Alasan Inuwa Jalabi lakabin Gayya, ya shigo da wancan tuni ga masu ruwa da tsaki.
Hanyarmu da ke garin Jalabi da Satigan, muna tunawa mai girma zababben dan majalisa mai wakiltar Rano Kibiya Bunkure, a lokacin da muke taro da shi a Kulluwa Ward, ya ce idan Allah ya bashi sa'a ya huce zaɓe, Allah ya bashi nasara ya ci zaɓe, ya ce ko aljihunsa zai mana aikin hanyar Jalabi da Satigan. To yanzu gashi an yi zaɓe, Allah ya bashi nasara ya huce, sannan kuma yanzu gashi mun zo tenuwar zaɓe ta kusa, hanyar Satikan da Jalabi dai mu mun ga shiru. Saboda haka mu muna tuna masa da cewa alkawarin da ya ɗauka hanyar Satigan da Jalabi muna nan akan bakanmu. Saboda haka muna so kafin zaɓe a zo a gyara mana hanyar Jalabi da Satigan. Idan Allah ya sa an gyara mana akwati 10 da ke garin zangon Jalabi da Satigan, shikenan za mu yi zaɓe. Amma muddin ba a gyara mana hanyar Jalabi da Satigan ba, to zaɓe bai zama lallai ba. Akwati 10 da kuka kai, za ku je ku ɗauko kayan ku, dan ba wanda zai zaɓe. Mata da maza na garin zangon Jalabi da Satigan, mun haɗa kanmu, tsintsiyanmu maɗaurin mu ɗaya ne, babu wanda zai je yi zaɓe akan wannan hanya in dai ba a yi mana ba. Sakamakon alkawarin da aka ɗauka mana na hanyar nan, an yi mana alkawari ya fi 10, ana cewa za a zo a gyara mana hanyar Jalabi da Satigan. Saboda haka wannan shekarar ita ce shekara ta ƙarshe, idan ba a yi mana ba, mun yi alkawarin cewa ba za mu taɓa yin zaɓe ba. Ko ma waye zai mana hanya, shi za mu zaɓa.
Da yake Malam Alhassan Inuwa Jalabi ya kawo mu gabar kira game da aikin hanya, ya sanya su ma al'ummar garin 'Yan Shana da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ke ci gaba da roƙo ga gwamnan Kano wajen ƙara inganta musu hanyar wannan gari, domin kuwa a cewar guda cikin masu koke da muryar yankin, Honorable Musa Ɗan Zaria, abin ya jima yana ci musu tuwo a ƙwarya.
Wannan hanya tana da matuƙar tasiri. Mai girma gwamna, gada kayi ta, mun gode, Allah ya bar zumunci kuma Allah ya ƙara yaukaka mulkin ka kai shekara 8. Mai girma gwamna, lokacin ma da kai gadan nan ba ma tare muna jam'iyyar APC, kuna wancan jam'iyyar, amma da kai aiki dan na san na al'umma ne, na fito na nema na ce ayi, kuma cikin gudunar Allah da aka yi na yaba na gode. Bayan tana yanzu mun haɗu muna jam'iyya ɗaya. Kuma kira ga makusanta gwamna wanda sako kan iya bi ta wajen su ya je wajen gwamna. Al'umma ne yake suna da matuƙar buƙatar wannan hanyar, duba da yanayin fatan mu yi tattalin wannan gadan kamar yadda mai girma gwamna ya zuba maƙudan kuɗaɗe aka yi aiki ingantacce kuma aka ba ɗan kwangila ɗan amana wanda ya aiki yadda ya kamata. To mai girma gwamna, dan gadan nan ta ɗore ta zama ingantacciya, mu ci gaba da amfanin wannan al'umma yankin su amfana da wannan gada, ya sa mai girma gwamna take ta kira da roƙo gwiwoyin mu ƙasa wannan hanyar a taimaka da ta tashi daga bypass ta wannan gada na mai girma gwamna da kai ta ingantacciya ta zarta garin 'Yan Shana, domin samar da wannan hanyar za ta taimaka matuƙa. Kamar yadda kullum nake faɗe shine drainage, ma'ana hanyar ruwa, shi ke taimakawa kowane irin hanya ce ta tasiri, duba da yanayin ruwa ba zai riƙa yankowa ba, balantana ma ya shigo inda zai yi illa. Wannan ta sa mai girma gwamna, a madadin mutanen wannan yanki na matuƙa mahimmancin wani gari ta za a ɗauko mara lafiya, mai girma gwamna, yara za su je makaranta, magidanta masu ƙaunan ka masu kishi da yi maka fatan alheri za su fita neman abinci wajen nan. To mai girma gwamna, a taimaka a yi wannan aiki.
Honorable Musa Dan Zariya kenan, guda cikin masu nema wa al'umma mafita a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma gabanin mu je ga batun auna nauyin wakilci, za mu je ga ƙungiyar masu yasar masai ta jihar Kano, waɗanda ke ci gaba da kira ga gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf wajen tallafa musu da motoci haɗi da kayan aiki. Kamar yadda guda cikin mambobin ƙungiyar, Malam Saminu Umar Jayan, ke faɗi.
Kira ga girma gwamna da ya taimake mu kamar da Allah ya taimake mu. Gwamnati ce wannan mai gwamnati mai adalci, mai taimakon al'umma, mai tiritiri da talakawan Kano. Saboda haka muna kira da shugabanmu, gwamnanmu mai adalci da ya taimake mu. Duk mazubobinmu sun shigo gari, sun yi kusaci da gari. Muna so a canja mana mazubin nan su koma wajen gari. Muna sake kira ga gwamnatin jihar Kano mai adalci, mai tiritiri da mu. Saboda haka motocinmu sun lalace, sun riɓe, saboda haka sai katako muke sa. Muna kira ga mai girma gwamna a taimake mu da mota. Rabonmu da a taimake mu tun zamanin Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Yau mun samu wayansu wanda suke ɓata gari sun shigo mu, sun shigo suna ɗiban kashi suna zuba a cikin buhu. Yau an waye gari yaran nan suna zuba a ƙofar gidan mutane. Don haka mu yau ga hina waye gari an ɗebo an zo an jibge mana jingin makabartar iyayenmu. Don haka ina kira ga hukuma da ta shigo cikin wannan lamari. Ina malaman tsafta suke? Aiki ya same domin mu gwamnati ta sa mana doka akan duk inda za mu ɗebi ba haya mu siyo duro mu dinga zubawa a ciki, mu nemo leda mu rufe.
Ana ganin kamar wai haƙƙin ku ne ko a matsayin ku na ƙungiyar da ke kula da wannan ɓangaren, ga misali. Wani mataki kuka ɗauka da kuka?
To ai muna da shugaba. Shugaban nan namu sama da shekara 20 da wani abu yana kan kujeran nan, amma mu ba mu taɓa ganin wani tagomashi da yake kawo mu da muke shiga masai muke wannan aiki na yasan masai. Bai taɓa kawo mana wani tasa gudunmawa ko ya kawo wani kuduri ga gwamnati da ta taimake mu ba.
Saminu Umar Jayan kenan daga ƙaramar hukumar Gwale. Dukkanin waɗannan batutuwa da yana zuwa ne a gabar da ya rage kusan kwanaki 170 a fara gudanar da babban zaɓen 2027, wanda tuni wasu jam'iyyun suka himmatu wajen haska nagarta ko ma dai faɗin an ajiye ƙwarya a gurbin ta yayin bayar da takara, kamar yadda Uzairu Akarami bin nasu ƙarfi ke faɗin hakan a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam.
Mu yi jinjina ga fasihin ɗan takara, nagartaccen ɗan takara, ɗan takara mai capacity, ɗan takara mai hangen nesa, ɗan takara mai son ci gaban al'ummarsa, ɗan takara mai son ci gaban yankinsa, ɗan takara mai son ci gaban ɗan mai karas, ɗan mai yalo, ɗan takara mai son ci gaban matasa, ɗan takarar da alkhairi ne a zuciyarsa, ɗan takarar da babu tsatsa a zuciyarsa, Suleiman Mukutar kafi banki tabbas saboda ɗimbin ayyukan da ka shimfiɗa a ƙaramar hukumar Madobi. Mai girma gwamnan jihar Kano, gwamna mai adalci.
Gwamna mai tausayin talaka, gwamna mai tausayi, gwamna mai son ci gaban matasa, gwamna mai falle bi da ƙarfin ikon Allah. Ya ce Suleiman Mukutar, je ka Abuja ka riƙe ƙananan hukumar Kura, Madobi, Garin Malam. Tabbas mai girma gwamnan jihar Kano, kayi tunani mai zurfi da ka ɗauko mana jajirtaccen ɗan takara, fasihin ɗan takara Suleiman Mukutar. Mu ma 'yan ƙaramin hukumar Kura, Garin Malam da Madobi, da ƙarfin ikon Allah 2027 mai girma gwamnan jihar Kano za ka ga yanda za mu lafta muku ruwan ƙuri'u. Sannan jan hankali ga ɗan majalisar Kura Garin Malam Alasan Zakariya, mutukar baka zo ka taimaki al'umma ka ba, mai girma gwamnan jihar Kano, kar ka ji da wai 2027 za mu taka bakin faranti.
Sai dai kuma Uzairu Akarami bin nasu ƙarfe na faɗin hakan ne lokacin da wasu mabiya jam'iyyar APC ya ƙaramar hukumar Tarauni ke cewa da sake dangane da waɗanda aka baiwa takarar yankin, musamman da ɗan gwagwarmaya Musu Bahu Gadar Lado ke makamancin waɗannan kalamai dangane da ɗan takarar majalisar jiha.
Ba ɗan siyasa ba ne, kudunduno shi aka yi aka kawo shi ƙaramar hukumar Tarauni. Domin haka al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, musamman ta mazaɓa ta Darmanawa, in dai har baka zo ka gyara hanyar nan wacce ta ɗauko tun daga Gandun Sarki ta zo Darmanawa firamare ta tafi Ɗan Tsinke ba, billahi lazi baka da ƙuri'ar al'ummar mazaɓar Darmanawa a tattare da kai. Kuma al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni za mu gaya musu ka siyi ka domin ka amfana, baka da amfani. Kuma ina jan hankali ga Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji, ka saki masu riga da stati, ka fito ka rungumi 'yan siyasa grassroot, domin 'yan siyasa grassroot su suke shiga lungu da sako domin su tallata ɗan takara, su tallata manufofinsa. Amma mai riga da sati ranar zaɓe ma baya zuwa filin zaɓe sai bayan ƙarfe 5:30 na yamma. Shi isa nake kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, duk wanda bai zo ya nemi gudunmuwar ku ba, duk wanda bai zo gunda kuke ba, kar ku sake ku yi shi, domin ita ladan siyasa a duniya ake biyan ta, a lahira kowa ta kansa yake yi.
Amma kada fa wani ya ce ka zo kana kwancewa jam'iyyar ku ta APC zani a kasuwa dangane da waɗanda ta tsayan muku takara a yankin.
Ni fa siyasan nan fa mu muna yin ta saboda al'umma, kuma duk abin da zai kawo wa al'umma ci gaba mu a kansa muke. Babu yanda za a yi mu zo mu tallata mutumin da bai cancanci a tallata shi ba, domin al'umma mu suke kallo, domin al'umma sun tabbatar da ba za mu sa su yi abin da ba zai amfanar da su a ƙaramar hukumar Tarauni ba. Shi isa
Kana tsammana ko waɗanda watakila ba su cancanta kenan a tallata su ba 'yan takarar ta?
Ai kamar wannan dan majalisar na jiha bai cancanci mu tallata shi ba, saboda shi ya zama dan majalisa, amma a yau ka zo ka irga aikin da ya yi a karamar hukumar Tarauni, ba za ka irga riba ba, sai dai ka irga zero. Shi isa muke ƙara jan hankalin al'ummar karamar hukumar Tarauni, ku buɗe idan ku ranar zaɓe. Duk mutumin da ba zai amfanar da ku ba, kar ku kuskura ku zaɓe shi ranar zaɓe.
To amma Musubahu Gadar Lado na cewa da sake ne gabar da yankin Kano ta Arewa a ta bakin dattijo Sani Garka ɗan Batta ke ganin kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu daga wakilcin Sanata Barau Jibrin.
Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo. Musan Toriya ta Arewa. Komai muke so kayi yanzu tsakaninmu da kai sai dai addu'a. Ja'in.
Baba.
Ya Allahumma rabbana rabbi samawati wal larari wa ma fihinna. Ya Allahumma rabbana rabbu kulli shay'in, muna roƙonka yanda Honorable Barau Jibrin Kabo yake kyautata mana yan Santoriya ta Arewa, Allah Ubangiji ka taimaka masa ya zamanto wannan zaɓe hawa na huɗu ya cinye, kuma a majalisa an zaɓe shi shugaban majalisar dattawa gaba ɗaya, daga mai girma shugaban ƙasa sai mataimakin shugaban ƙasa sai sakataren gwamnati sai kuma shi safika. Allah Ubangiji ka bahi, ya Allahu rabbana ka bahi. Da'in.
Baba.
Me za mu ce da Barau Jibrin? Yanzu ɗan union local gamman 13 da adadin mazaɓinmu, motoci ya so sharin sharin da homa homa, yanda duk aka saya aka linka kuɗin kamar uku, aka yanke ɗaya, aka ce su biya biyu, biyun ma su faɗi kowane wata wanda za su bayar, suka faɗi aka yadda. Yanzu sun biya, yanzu ana ƙoƙari za a kuma so wa'ansu wa'anda ba bai ba su ma.
Ba wai iya Dattijo Sani Garka ɗan Batta ba, haka abin yake a yankin Kano ta Kudu, inda nan ma matashi Alin Shekarau Sharaɗa ke yabo ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa ƙoƙarinsa na jin koken al'umma.
A jiyan nan mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi zama da 'yan social media, ya yi zama da 'yan rediyo na Kano ta Kudu, local government 16 nan, wanda zaman nan an yi su ne da ɓangarori guda uku: ɓangaren mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, da ɓangaren mai girma Abdullahi Umar Ganduje, da ɓangaren mai girma gwamna, wanda kowanne an ɗauki mutum uku uku ɓangaren sa, an zauna an ƙara wa juna sani. Hakanan an ɗauko kuma 'yan rediyo kusan mutum kimanin kusan 58 aka lissafa su. Kuma in Allah ya yarda, wannan zama ne an yi shi, ba wai shine na farko ba kuma ba shine na ƙarshe ba. Za a ga ci gaban wannan zama da aka yi.
Amma me zaman ya kunsa?
Ai na tabbatar maka akwai korafe-korafe da aka kawo, kuma mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila yadda yake jin koken na ƙasa da shi, kuma ya tsaya ya saurari mutane, ya zo ya kawo wani ɗan kuɗaɗe adadi aka bawa kowa, haka da buhun taki ɗai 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 kowa aka bashi. Muna godiya mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da kulawa da kake wa mutane, musamman 'yan rediyo ɗin nan, wanda ba kowa bane yake da wannan ƙoƙari.
Amma baka jin dama wancan abin shi ake da buƙata, ko kuma watakila a gani a ƙasa?
Ai jayin barin ga maka, ba kowa bane yake da wannan halayyar. Haka muna jinjina masa yadda ya ɗauko titi tun daga garin Wudil wanda zai kai ka zuwa garin Gaya, zai bulle da kai jihar Jigawa, ya kai ka har zuwa Bauchi, wanda zai kai ka har zuwa Maiduguri. Haka muna ƙara jinjina mai girma Sani Tangadala yadda duk wani taro da za a yi za ka kira su Alin Shekaru, ka ɗaga waya ka kira su, in mun maka magana a voice za ka kira mu ka ji menene yake faruwa. Muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Bisa saɓanin da ake samu na ɓangaren wasu gidaje, waɗannan ba sa kula da 'yan na ƙasa da su.
Alin Shekarau Sharaɗa, ɗan jam'iyyar APC. Da wannan kuma ku zo mu sake kome tsakar gidan jam'iyyar NDC, inda wasu mabiya jam'iyyar ke cewa an fake da guzuma ana harbin karsana, musamman da Honorable Abdullahi Tijjani Dawakin Kudu ke zuwa da wasu kalamai na kifi na ganin ka mai jar koma.
Mai girma jagora, akwai wani kulli da aka yi wadda mu 'yan Kwankwasiya jihar Kano ba za mu bari ha'inci ya ɗore ba, sakamakon wani wakili da izo daga sama yake ƙoƙarin kulla yarjejeniya na rashin adalci tsakanin Kwankwasiya da kuma Obi. Ni mai girma jagora, bawan Allah, na kasa gane na fahimta. Ka zo ka haɗa ƙungiya ta Obi, kuma kullum baka da aiki sai aibata Kwankwasiya. Mai girma jagora, bawan Allah na ya fara rubuta takarda ya turawa 'yan takarar majalisar tarayyar mu da na majalisar jiha da sanatoci. Muna kira da babban murya, duk wani ɗan takara na jihar Kano, in dai a Kwankwasiya yake, ya kiyaye mu'amala da wannan bawan Allah, domin Obi namu ne, mun fi shi san Obi ya zama. Kuma mun kawo maka yara daga 44 local government, mun ɗauka tafiya ce ta tsakani da Allah. Kullum kana aibata Kwankwaso. Muna kira da coordinator na 44 local government, duk wani tsinci kansa akan Obi for Nigeria, to ya baranta kansa daga kan tafiyar kafin kuka. Ba ma goyon bayan wannan rahin adalci nasa. Sannan sanatocin mu da ya fara kawo muku ziyara, ku kiyaye shi. Shi dan Kumbotso ne, sakataren ƙungiyar dan Kumbotso ne na kasa, Umar dan Kumbotso ne, shugaban ƙungiyar na jihar dan Kumbotso ne. Duk wani kabe da ake a ƙungiyar yan cikin karamar hukumar Kumbotso ne. Ya zo ne ko kuma yana tare zai iya rage Kwankwasiya ƙarfi a jihar Kano. Kwankwasiya ta fi ƙarfin ka, kuma ba za mu bari ka canza Kwankwasiya ba. Ina godiya dan takarar sanata na Kano ta Kudu, Kashin Batayya, bisa karɓa da kai mana. Ka kiyaye wannan bawan Allah, ba tafiya Kwankwasiya yake ba. Ina kira ga mai girma gwamna da ka shiga tsakaninmu da shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu, ko kuma wanda yake ƙoƙarin yanka karanmu da yan rake da yan itace da yan awu da yan tukwane. Mai girma gwamna, wannan mutumin zai hau maka da matsala karamar hukumar Dawakin Kudu, domin karamar hukumar Dawakin Kudu sun kunduro za su yi zanga-zanga ta lumana, mun hana su. Mai girma gwamna, ka kama.
Honorable Abdullahi Tijjani Dawakin Kudu kenan, ɗan shuhada'un Kwankwasiya, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.